أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine maganin bakin iska. Maganin bakin iska. Idan ya zamanto cewa baƙaƙen iskokai sun dame ka ko sun dame ki, dan Allah a yi ƙoƙari a yi wannan sirrin. Kuma idan ya zamanto cewa kana da ya ko kina da ya wacce baƙaƙen iskokai sun dame ta, ko sun hana ta aure, ko sun hana ta samu jin daɗin rayuwa, dan Allah a yi ƙoƙari a haɗa mata wannan sirrin. Insha Allahu, tsakanin kwana 11 sai sun rabu da shi da yardan Allah. Duk wanda ya zamanto cewa yana fama da matsalan bakaken iska, ko mace ko namiji, dan Allah a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin. Insha Allah za samu waraka. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma na bidiyo sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wato tafarnuwa, ana samun tafarnuwa. Wannan tafarnuwa sai a ɓare shi. Idan aka ɓare, kowanne sai an ɓare su, sai a ƙirga ƙwaya 111. Idan aka ɓare tafarnuwa, za a ga akwai 'ya'ya da yawa ciki, sai a ƙirga a cikin waɗanda aka ɓare nan, sai a ƙirga 111. Bayan haka sai ka je ka yi alwala, sannan sai ka samu, sai ka ɗau carbinka, sannan sai ka dinga ɗauko waɗannan tafarnuwa ɗin, sai ka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Idan ka ɗauka ɗaya, sai ka tofa masa, sai ka tofa a jikin wannan ɗaya tafarnuwan da ka ɗaukan nan daga cikin waɗanda aka ɓare nan. Idan ka ɗauka ƙwaya ɗaya, sai ka tofa masa "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Zaka tofa har 111. Kowane kafa ɗaya kana yi kana tofawa a jikin wannan guda ɗin da ka ɗaukan nan, har sai ka tofa 111, sai ka ajiye, sai ka kara ɗau ɗaya, sai ka kara tofa "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Sai ka kara tofa 111, sai ka kara haji, sai ka kara ɗau ɗaya, sai ka kara tofa masa wannan ayan "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" 111. Haka zaka dinga yi ɗaya bayan ɗaya, kana tofa "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" kafa 111, har sai ka yi duka. Idan ka gama, sai ka samu ruwan roba, irin ruwan roba na Ragolis ɗin na ko Faro. Idan ka samu roba, ruwan wannan robar, sai ka juye wannan tafarnuwan, sai ka juye wannan ruwan, ka juye wannan tafarnuwan, ka zuba shi a cikin wani roba mai kyau, sai ka juye wannan ruwan roban nan, ka juye masa guda biyu. Idan ka juye guda biyu, sai ka rufe shi. Idan ka rufe shi, sai ka ajiye, sai ya kwana. Washe gari da safe, wanda ba shi da lafiya na wanda baƙaƙen iskokai suna damunsa ko suna damunta, bayan in yayi alwala da safe, na'am, sai a ɗauko wannan ruwan, sai a dan bashi kaɗan ya sha, ko a bata kaɗan ya sha, sai a shafe jiki, sai ya kara shafe jiki da shi. Dare dare ma haka ma zai yi. Zai yi haka da safe, zai yi haka da daddare, ya sha da daddare kafin ya kwanta, sai ya kara shafe jiki. Haka zai dinga yi har kwana 11. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, komin Tsananin wannan bakaken iskokai, insha Allah sai sun rabu da shi da yardan Allah. Wannan maganin iska ne mujarrabin, maganin bakaken iskokai mujarrabin. Duk wanda ya zamanto cewa yana fama da matsaloli na bakaken iskokai, da Allah ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan sirrin, insha Allah sai ya rabu da su da yardan Allah. Ko mace ko namiji, babu wanda ba zai iya wannan aikin ba har kwana 11 insha Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number waya mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.